Idan mutum yana so ya addu'a Allah ya karɓa da wuri, su ne kamar haka. Za ka yi istighfari, za ka yi tuba ne, ko wata addu'a kake so ka yi. Kowane lokaci ya halatta ka ɗaga hannu ka tuba, kowane lokaci ya halatta ka yi istighfari, amma akwai specific lokuta da aka ware Allah yana gaggawan karɓan addu'ar bawa in ya roƙi Allah wannan lokacin. Su ne kamar haka. Na farko, idan mutum ya yi azumi, lokacin da zai sha ruwa ya buɗe baki, daidai lokacin buɗe baki, daidai lokacin da za ka sha ruwa, ko kana cikin shan ruwan, ko kafin ka sha ruwan, ko kuma bayan ka gama shan ruwan, lokacin da kake addu'a, zahaba zama'u wa btallatil uruq wa sabata al-ajru insha Allah. Wannan garanti lokaci ne da Allah yana karɓan addu'ar bawa in dai kana da wata buƙata, wata cuta ne, wani larura ne, wani abu kake nema, jarrabawa kake kana nema Allah ya sa ka ci, ka ta azumin nafila kana addu'a wannan lokacin, ko nafila ko farilla. Wuri na biyu, a cikin sujada, duk lokacin da mutum ya yi sujada ya roƙi Allah, ana sa zaton Allah yana karɓa da wuri. Manzo Allah ya ce idan kun yi sujada ku dage, fashtahidu fihi biddu'a, ku dage da yin addu'a a cikin sujada. Wuri na uku, bayan ladan ya gama kiran sallah, lokacin da ake addu'a an gama kiran sallah, Allah yana karɓan addu'ar mutane bayan kiran sallah. Wuri na huɗu, bayan an tayar da iƙama, kafin a yi kabbara harama ɗin, ana tada iƙama, Imam Ahmad aka ce yana roƙon Allah a wannan lokacin, rahimahullah. Wuri na biyar, lokacin da mutum ya tashi da daddare ya sallah tsakiyar dare ko ƙarshen dare na ƙarshe kai, sulusul lailil akhir, yankin dare na ƙarshe, ƙarfe 3, 3 da wani abu, ƙarfe 4, 4 da wani abu, a wannan lokacin duka Allah yana karɓa. Wuri na shida, Allah yana karɓan addu'ar bawa lokacin da liman ya yi huɗubar juma'a ta farko kafin ya yi ta biyu, ɗan zaman nan da yake yi, ana sa ran Allah yana karɓan addu'a. Wuri na bakwai, Allah yana karɓan addu'ar musulmi duk ranar juma'a bayan sallar la'asar. Duk ranar juma'a bayan sallar la'asar. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi, a duk ranar juma'a akwai lokaci da Ubangiji ya ware, in dai mutum ya roƙi Allah a wannan lokaci Allah yana karɓa. To shine malamai suke ta faɗan saɓani, amma mafi rinjaye shine a ranar juma'a bayan sallar la'asar. Wuri na takwas, lokacin da mutum yake ɗawafi in ya je umra. Wuri na tara, in mutum yana yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, da kan Safa da kan Marwa. Wuri na 10, a gindin ɗakin Ka'aba, a ƙarƙashin ƙofar Ka'aba, multazam kenan, gindin ɗakin Ka'aba, gindin ɗakin ƙofar nan, ana kafa ƙirji a wurin ana yin addu'a. Wuri na 11, filin Arfa, duk wanda ya ɗaga hannu ya yi addu'a ya roƙi Allah, Allah yana karɓa. Wuri na 12, lokacin da mutum yake jifa, idan mutum ya je jifa, ya ɗaga hannunsa ya jifan farko, kafin ya yi na biyu ana tsayawa ɗan yi addu'a, Allah yana karɓan addu'a a wannan wurin. Waɗannan su ne kaɗan kaɗan ne fa daga cikin wurare masu yawa wanda Allah tabaraka ta'ala ya karɓa. Akwai na 13, in kana kan tafiya, duk matafiyi musafir, in dai mutum matafiyi ne to yayi addu'a, kar ka bari ka dawo daga tafiya baka yi addu'a ba. Kuma idan akwai wani masoyinka to kai mai addu'a a lokacin da me kake yin tafiya, Allah yana karɓan addu'a. Da ku yi ƙoƙari ku jejjefa addu'o'inku cikin waɗannan lokuta da na yi muku bayani. Akwai irin bayan karatun Ƙur'ani, duk lokacin da ka karanta Alƙur'ani in dai ka gama ka ɗaga hannu, Allah yana karɓan addu'a. Wuri na 13, duk wata ibada, in dai ibada ne, lokacin da ka yi ta ka gama, ko sadaka ne kai ka gama, ko sallah ne kai ka gama, ko Ƙur'ani kai ka gama, ko salati kai ka gama, kai ko iyayenka ka je ka gaishe da kai ka gama, ka ɗaga hannu kai addu'a, Allah yana karɓa.